Masu kallo da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci, wato cikin wato labaranmu na yanar gizo-gizo, inda za mu yi ainihin wato kawo muku abubuwan da ke yamutsa hazo a daidai wannan lokaci. Amma kafin nan, bara za mu je mu dan fara da wato labarin wato wannan shahararren dan TikTok ɗin nan G Fresh, inda kwana biyu na an yi cece kuce da dama a kansa, duba da wato yanayin yanda ta kaɗa gare sa, inda ya yi ainihin wato sakan ita amaryan da ya aura ya kawo ta, ya kuma koma wa tsohuwar matansa, inda ya maido da aurenta. To amma bara mu ɗan ji wato bayanan da yake a cikin wani bidiyon da ya ringa wato karaɗa social media, me yake bayani a ciki. Bara mu je mu saurara, in mun dawo sai mu tattauna.
Ba a cika baki a soyayya. Ba a cika baki a soyayya. Soyayya ruwan zuma, ka sha gaba masoyi. Ita ma tsohuwar alakwankwan sai dai ta mutu. Tsohuwar alakwankwan ai sai dai ta mutu na tana can tana kuka. Ita ma in ta isa mijinta ya dawo da ita. Ɗan Fulani sai 'yar Fulanin daji. Ɗan Fulani sai 'yar Fulanin asali. Ruwan zuma.
Kun ganni a ƙofar gidan su matata ko? Kun ganni ƙofar gidan su matata. Hayya, hayya. So, wannan yaran da kuke gani, 'ya'yan kawuna ne, wato ƙanin babata. Wannan yaran da kuke gani, ga gidan ƙanin babata can. Kun ga, zo ki yi magana da Fulani. Daga kanki mana.
Jam Madina. No shambire saare. Jam wala ko ɗume.
Ke, ki yi magana mana.
To me zan faɗa?
Ki ce ga ki kina da kawu.
Yawwa, ga ki.
To, kun dai ji abin da G-Fresh ya ce, kuma kun ga yanayin nishaɗin da yake wato ciki, duba da a tsohuwar matansa wato Maryam Nicki Minaj za ta dawo. Za mu ci gaba da kawo muku wato labaran da ke faruwa da ainihin G-Fresh da kuma Maryam Nicki Minaj, don yanzu su ne abubuwan da wato aka abun nan aka tsayar da su a yanar gizo-gizo ake ainihin tattaunawa a kansu. Kafin nan, insha Allahu, mako mai zuwa za mu ainihin kawo muku. Bara mu wato kutsa a ƙasar Amurka, inda za mu je mu ga wato wannan shahararren ɗan ƙwallon kwando, wato Pascal Siakam kenan, inda yake ainihin wato tada wato tawa wato 'yan ƙwallon kwando zuciya da kuma sa su fargaba a dukkanin wasan da wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa na ƙungiyar ƙwallon kwando na Indiana za ta yi. Suna ainihin wato fargaban haɗuwa da wato wannan ƙungiyar, saboda ainihin irin salo da kuma yanayi yanda yake kawowa da yanayin yanda yake canza wasa. Amma bara mu je mu gani yanda wato al'umma ke mararinsa da kuma wato son ganin wasanninsa a can.
Yeah. They were really good to get to that point, but they got tired, and the young guns were like. So I just thought that was terrific that a guy, and this is when he was a man of, you know, one of the tops in the business.
And from Cameroon, Siaka.
To, wannan kenan a Pascal Siakam, kun ga ɗan ƙwallon kwando ne ɗan ainihin ƙasar Kamaru inda yake da zama yanzu a can ƙasan Amurka, wanda yake wasa a ƙungiyar ƙwallon kwando ta wato Indiana, inda dukkanin wato lokacin da aka yi maganar cewa Indiana za ta haɗu da wata ƙungiyar ƙwallon kwando, sai ka ga ainihin wato kocin wa'annan ƙungiyoyin in ba su da wani batun da suke yi sai dai akan Pascal, Pascal, Pascal. To yanzu tauraron sa ne da yake haskawa a daidai wannan lokaci, duba da wato yanayin yanda wato Michael Kobe yake ainihin wato ƙara masa ƙarfin gwiwa da kuma nuna masa cewar in ya ci gaba da abin da yake, to zai iya wato doke tarihin ainihin wato wannan shahararre ko in ce fitaccen ɗan ƙwallon kwando wato Michael Jordan kenan, insha Allah. To bayan nan kuma za mu kuma kutsawa cikin ƙasar Kamaru ne, inda za mu tafi garin Buea, mu je mu ga wato abubuwan da suka faru a wato gasar fanfalaki da aka yi na Haure tsaunuka, inda muka ga cewa akwai wato nasarar da musulmai suka samu, wanda akwai wani musulmi a ciki wanda shi ya ci nasara akan wannan wasan da aka kaɗa, ko in ce wannan tseren da aka yi na wannan shekara, kuma yana da azumi. Abun mamaki ne, amma bara mu je mu gani, in mun dawo sai mu tattauna.
708. No, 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 wait. Yeah, give it to him. 708. The first male athlete.
To, kun ga ainihin wato Amadu B. Ibrahim kenan da azumi a bakinsa, amma an fara wannan gudu ya samu ɗan wato wa'insu matsaltsalu da farko lokacin da aka fara, amma daga bisani kawai sai muka ga lokacin da ya yunƙura shi ya zo ya wuce dukkanin wato Turawan da suka fito daga ƙasashen waje da waɗanda suka haɗu da wato 'yan Kamaru da shauransu, gabaki ɗaya ya zo ya doke su, ya zo ya zamana shi ne wato wanda ya yi nasara a wannan gasan da an yi ainihin basa wato kyauta ta miliyan 10 duba da yanayin nasarar da ya yi. Sannan akwai wasu kyaututtuka na daban wanda wato ƙungiyar ƙwallon, ƙungiyar Fecafoot kenan ta yi ainihin wato miƙa masa, da kuma shauran ƙungiyoyi na athletics wanda sun bashi wato kyaututtuka da dama, wanda a halin yanzu shi kaɗai ne mutumin da yake ainihin trending a social media a nan Kamaru, duba da irin wato yanayin ƙwazo da kuma hazaƙan da ya nuna, gashi da azumi a bakinsa, amma ya yi nasara akan wannan wasa. Kun ga wannan abin mamaki ne. Za mu je kuma mu kalli bidiyon mu na gaba, inda za mu ga wata mata wacce ta shiga ainihin wani shago. Ba mu san me ta je yi a cikin shagon ba, amma daga bisani wato kameran CCTV kenan ya yi ainihin ɗaukanta inda ta saci waya ta saka a cikin fosanta. Ko menene dalilin da ya sa haka ba mu sani ba, amma bara mu kalli bidiyon mu gani. To, kamar yadda kuka gani, kun ga wannan mata ta yi ainihin wato shiga wani shago kamar za ta je ta sayi abu ne, amma jim kaɗan sai muka ga ta saci waya ta saka cikin fosanta ba tare da ta san cewa CCTV camera ya ɗauke ta a lokacin da take wannan abun ba. Duba da kuma yanayin yadda wato labaru ke zuwa a kanta cewa fitacciya ce wacce an santa a wato yanar gizo-gizo da shauransu. Kuma menene, a ringa kiyayewa insha Allah dukkanin wani abun da za a yi, kar ku tuna cewar za ku yi don karan kanku ne kawai. Ku san cewan an babu irin abu na CCTV camera nan, akwai wasu wanda za su iya wato kallon ko ganin abin da kuke yi. A dai ƙasar Kamarun muke, inda za mu yi ainihin wato tattaunawa akan batu na jirgin Camair-Co, duba da yanayin da mutane ke cece kuce da wasu ke wato ainihin zagin wato wannan jirgi na Camair-Co, duba da abin da ke faruwa cewar jirgin za ta fara jigila wato zuwa ƙasar Saudiya domin wato sufurin abin nan haka, ma'umrata na wato wannan shekara, ko in ce wannan wata ta Ramadan. Mutane da dama sun ce su sun gwammace akan su shiga Camair-Co gara ba su tafi ba. Ko menene dalilin da ya sa hakan ke faruwa ba mu sani ba, amma mako mai zuwa insha Allah za mu kawo muku wato cikakkun labarun abubuwan da ke faruwa da kuma dalilin da ya sa mutane ba sa son ainihin ɗaukan jirgin Camair-Co domin tafiya ƙasar Saudiya. A dai ƙasar Kamaru muke, inda wato wannan ficaccen ɗan wasan damben wato Francis Ngannou muka ga wato irin ababen da yake yi da wato al'umma a ƙauyensa a can yankin Bafoussam, ko in ce a yankin Bafoussam, a Bangem kenan, inda muka gani yakan taru da shi da mutane abokanansa da ma mahaifiyarsa lokacin da take girki, za ka ga yana kusa da ita, da ma abokanansa za ku ga ya taru a guri guda yana ainihin wasa, duba da wato yanayin yanda abubuwa ke tafiyar masa a daidai wannan lokaci, inda yake ainihin faɗa cewan akwai wa'insu wasanni da zai yi guda biyu nan gaba, wanda in bai samu nasara akan wa'innan wasannin ba, to gani yake kamar zai yi ainihin wato ajiye wato kambun dambensa kamar yadda kuka sani. To jama'a, a daidai wannan muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yanar gizo-gizo. Ku tare mu mako mai zuwa insha Allah da wasu labarun da ke yamutsa hazo insha Allah.
Za mu kawo muku domin mu tattauna mu kuma ga yanayin yanda wato za mu rinƙa bi domin mu kiyaye wa'insu abubuwa da kuma yanayin yanda za mu bi domin mu gyara wa'insu abubuwa. A madadin ɗaukacin al'umman da suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, muna da wato Fa'iza Hamza, ita ce injiniya wanda ta sada ni da ku, bisa jagorancin wato mai gidanmu Mamman Awal Garba. Ni Muhammad Shafi'u da na gabatar nake sallama da ku, sai wani makon in Allah ya kai mu. A huta lafiya.